Babban illar da istimna'in yake sawa, ƙanƙance al'aura ta ɗan adam. Ku tambayi masu istimna'i, za ka ga al'aurar su kamar yatsa ta koma, ta tattare, ta noke. Na biyu shine baka isa kai minti 5 kana tarawa da iyalinka ba in dai kana istimna'i. Me dalili? Dalilin farko, ƙwaƙwalwarka ce take sawwara maka kawai ka kawo mani ba tare da mace ba. Kai karan kanka ba tare da taimakon mace ba. Ai akwai sensor ɗin da inda Allah ya haɗa tsakanin mace da namiji, in sun haɗu sha'awa ta motsa. To kai ba macen amma kake ƙoƙarin kake ƙaƙalo sha'awar, har ka ƙaƙalo ta ka saba wa kanka maniyin ya zuba. Ka kai kanka ka kashe kanka kenan. To idan macen kuma ta zo, to wannan kuma ko minti 1 ba za ka ban kana istimna'i. To wannan matsalar da take kanta da ta kawo, to in kana so ka magance wannan matsalar, to shi wannan akwai magani wanda in Allah da za ka warke. A babban matsalar da istimna'i yake kawowa bayan nan shine rikicewar tunani, rikicewar ƙwaƙwalwa, wato matsalar abin da ya shafi hadda da duka wannan abu, a samu psychological problem, matsalolin ƙwaƙwalwa, duk istimna'i yana haddasa wannan. To shi ma akwai magungunan da in Allah da inda in kai amfani da su ko kika amfani da su, Allah zai warkar da ke. Kuma wannan maganin available yake, za mu gaya muku yadda ake haɗa wasu insha Allah nan gaba. A gurguje, shawarwari ga sunan da muka bayar idan mutum yana son ya daina istimna'i, ya amfani da su. Na farko, ya daina kallon mata ko kallon fina-finai masu motsa sha'awa. Na biyu, ya daina hirarraki wanda suke zama na sha'awa tare da mata. Na uku, ya zama wato ya daina zama shi kaɗai a ɗaki. Na huɗu, ya riƙa yin wa motsa jiki, yana motsa jikinsa. Na biyar, ka zama kana himmantuwa da aiki, kar ka zama baka aiki. Idan ka bi wannan shawarar, insha Allah za ka rage istimna'i. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana mai albarka, yau 25 ga watan 2, 2023. A yau aka gabatar da zaɓe na shugaban ƙasa da kuma sanatoci da 'yan majalisun tarayya, wanda wannan rana insha Allahu zan ba da shawarwari kamar yadda wata 'yar uwa ta ce da Allah a taimake ta da hanyoyin da za ta bi ta daina abin da ya shafi adatu sirriya, wato istimna'i. A babbar shawara da masu larura ta yin istimna'i idan suna so su daina, na farko shawarar da muke basu shine su dakatar da kallon duk abin da zai motsa musu sha'awa, kamar kalle-kallen fina-finan batsa, kamar kallon shirye-shiryen Indiya, kamar kallon wato fina-finan raye-raye na wasan Hausa, ko kallon Indiya, Nigerian film. Da yawa mun yi hira da ma'abota yin istimna'i. Babban abin da suke gaya mana, dalilin da yasa suke yin istimna'i, kawai idan suka kalli fina-finai wanda suke motsa sha'awa, take sai su koma gefe sai su biya buƙatar su da hannu. To saboda haka, dan uwa mai kallo da sauraro, in dai har za ka nisanci kallon mata, kallon batsa, kallon abubuwa a waya, insha Allahu za ka daina wannan al'ada ta istimna'i. Na biyu, wa in mutum yana so ya daina istimna'i, to ya rage yawan hirarraki da mata. Akwai wanda yake gaya min, ya ce shi da ya yi hira da mace, yana jin muryarta zai ji maziyi, zai ji al'aurarsa, wani zai ji dai wani irin yanayi. Kuma idan ya ji wannan yanayin, in sha'awa ta zo masa, sai ya yi wannan abu da muke kira istimna'i. To shawara, duk mutumin da yake son ya daina istimna'i, to muna ba shi shawara ya rage yawan hirarraki da mata. Malam, mace in dai ba matarka bace ba, ka yi haƙuri da ita. Gaba ɗayanta fitina ce da matsala. In dai ka sake kullum kana ta bibiyan mace, yanzu za ta kai ka ta baro ka. To ƙaurace musu ta hanyar yin maganganu. Idan ma za a yi maganar, to a tabbatar a san waɗanne irin maganganu za a yi. A yi magana wadda ba za ta motsa sha'awa ba. Abu na gaba, babban dalilin da yake kawo a istimna'i, zaman kaɗaici. Idan mutum yana so ya daina istimna'i, to ya zama kullum yana cikin jama'a. In a ɗaki ne ma, ka riƙa kwana a ɗaki ko biyu. Da yawa sun ba mu wato bayani Abin da yasa suke yin istimna'i, sai sun gansu su kaɗai. Mace in tana istimna'in, da ta ji ƙawarta ta shigo ko mijinta ya shigo ko mahaifiyarta ta to, da sauri za ta cire, za ta gyaggyara, za ta daina, za ta nutsu kenan. To kun ga kenan zama mutum shi kaɗai yana kawo a yi istimna'i. Sadaka in kana so ka daina, kullum ka zauna kana tare da abokinka, kullum kina tare da ƙawarki, kullum kina cikin gida, kar ki yadda ki kaɗai take kaɗai, domin kaɗaitaka yakan sawwara wa mai yin istimna'i yayi. Shawara ta gaba, yawan motsa jiki. Duk mutumin da yake motsa jikinsa kamar asabaha, mai yin iyo haka, swimming pool ake cewa kome, da kuma masu aljariyu, motsa gudu haka, ta ana gudu kamar 'yan bal, kuratul qadam, to suna ɗaya daga cikin masu karanta yin istimna'i akan wanda ba sa yi. Idan kana yin istimna'i kuma kana so ka daina, to kawai ka riƙa yin ko iyo ko ka riƙa fofoti, ka dai zama kana motsa jikinka. Wannan motsa jikin da kake yi yakan taimaka ma jikinka kar yi sauri bayi zuwa wannan al'adar ta istimna'i. Ba za ta yi ba, ba za ka yi ba, insha Allah za ka daina. Abu na gaba da shawarar da za mu bayar na wato yin istimna'i shine babban abubuwan da suke kawo mutane suna yin istimna'i shine rashin aikin yi. Mutumin da ya zama bai da wani aikin da zai yi, to sai kaga yayi. Yayin da ka zama ka himmantu akan wani aiki, a'a gona ne za ka yi, a'a shago ne, a'a kasuwanci ne, kai koma me in za ka gudanar, to ya zama ka himmantu da wannan abu. Himmanta ka da wannan abun zai ba da dama wajen insha Allah ba za ka istimna'i ba. Idan kuma ka yi istimna'in ya cutar da kai, to akwai magunguna da aka tanada don warkar da wannan cutar wanda maganin yayi. Amma maganar a ce wai ga maganin daina istimna'i, babu, mu ba mu da shi. Sai dai muna da maganin da idan ka yi amfani da shi, idan kika yi amfani da shi, cutarwar da istimna'in ya sa miki ko ya sa maka, insha Allah za ka warke. Kamar sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin wayan mu da ake turo mana don tambaya: 08144613030 ko 08022999691.